Kai tsaye muna tare da Alhaji Ahmad Musa, wanda aka sani da AA Master, kuma jigo ne kuma jagora ne wanda sananne ne a faɗin jihar Zamfara, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan muhimmin ɗaurin aure, wanda za mu iya cewa ma uba ne. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, gashi an gudanar da wannan ɗaurin aure kuma mun gan ku a masallacin Muslim Foundation, wanda ku ne kuka jagoranci gudanar da wannan ɗaurin aure har zuwa liyafa da sauransu. Wani saƙon godiya za ka yi ma 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo daga nesa na kusa da sauransu?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga damar da ya bamu ta gangami da kuma wannan taron ɗaurin aure zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki. Kuma alhamdulillah, ko Muslim Foundation shaidu ne bisa ga abin da ya gudana. Masallaci ya cika ya bace da bai ma saba cika ba domin gangamin da aka yi 'yan uwa da abokan arziki wajen wannan ɗaurin aure mai albarka. To muna miƙa godiyarmu ga duk wanda muka gayyata daga nesa da kusa. Allah ya sanya albarka bisa ga zuwan da ya yi, kuma Allah ya sanya albarka da kuma shi. Sannan kuma muna ƙara godiya ga Allah, kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga damar da ya ba mu aure da wannan yarinya.
To, duk wanda ya ce zo mu zauna ya ce zo mu ɓata, kuma aure sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yara ɗiyanku ne, kuma ku kuka tarbiyyantar da su har kawowa wannan lokaci. Wane sifa za ka yi ma gefen ango da kuma gefen amarya na su zauna lafiya?
Na farko dai abin zan ce, tun daga amarya har ango sun umarni na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai cikin Alƙur'ani da tsarki: inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana samian basira. Allah shi na kira ga mu mai da amana inda take kuma mu kiyaye amana. Sannan in za mu yi hukunci mu yi bisa adalci. Allah shi na madalla ga duk wani wanda zai hukunci bisa adalci. To ya zan haƙƙi shi angon, duk abin da yake tunanin matar shi ta mai ko bata mishi ba, to shi na kyau shi kira ta zauna da ita ya ji gaskiya al'amari, kada yanke masa ɗayan hukunci wanda ba daidai ba. Domin ba abin da ke kawo problem tsakanin ma'aurata irin kana zargin matarka da wata damuwa, ko kuma kana tuhumar ta da wani abu, kuma kake wani abu ta yi ba. Ya kamata ka bincike ta menene ya faru. Da dawowa ka dai ba ga an aiwatar da abin da kike ce a yi ba, sai ka fara ta da faɗa. Ita kuma bisa tunanin cewa ba ta sa abin ta maka ba, ita ma sai ta hau da kai ta duba kai juna ne. To idan aka bi umarnin Allah aka sa haƙuri, to sai ga an zauna lafiya. Saboda kam ni in taya ni matsayin na uba ga wannan yarinya, ina kira ga ango ya san cewa dai soyayya ta haɗa su, ba mu muka haɗa su ba. Shi ya ganta ya nemi soyayya ga ita kuma ta amsa. In lemu mun kama masu ne. Saboda haka duk lokacin da wani abu ya zo ba daidai ba, to a koma ga Allah ga ma'aikin shi, a zanna a yi sulhu, sai soyayya ta ɗaure tsakaninsu.
To, abu na ƙarshe, kasancewa jihar Zamfara yanzu muna neman addu'o'i da kuma zaman lafiya, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To, saƙon da aka ga al'ummar jihar Zamfara bai wuce abin da aka saba ta yi, addu'o'in alkhairi. Allah shi ba mu lafiya, zama lafiya, Allah shi ba mu asiri. Fitinun da ke gudana Allah kore mu su.
To ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu.
Sai ka samu shi na gani.